Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne dai wanda aka ware domin ku aiko da saƙonnin tambayoyinku da suka shafi addinin Musulunci. Akan addinin Musulunci domin malam ya amsa dukkanin saƙonnin tambayoyin da kuka turo. Sunana Khadija Ahmad Tahir nake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda a koyaushe shine yake amsa saƙonnin da kuka aiko mana. Malam, sai ai sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, Assalamu alaikum malam, ya matsayin zama da matar da bata da ilimin addini kuma bata damu da neman sa ba?
To wannan ai ina ga ba ita ce za ta yi hukunci ba, ba kuma laifinta za a gani ba. Kai da za ka aure ta, kai za a ga laifinka. Ba yana nuna ba a auren jahila ba ne ba. To amma tunda har kana magana kuka a kanta, to kaga kai ka aure ta. Lokacin da za ka aure ta, kai ka sani cewa ta yi karatu ba ta yi karatu ba. A tattaunawar ku a nan za ka gano haka, a nan za ka samu wannan labari. Kuma ka zo ka aure ta ba ta yi karatu ba, sai ka sa ta a makaranta ta je ta yi karatu, sai ta yi. Ka sa ta a makaranta sai ta karatu a hankali, sai ta gyara duk matsalolin da take da su a kansa. To amma mu kaddara cewa ka aure ta ba karatu, kayi kayi ta karatu ta ƙi ko kuma wani abu. To yin karatun ba shine matsala ba. Amma abin da ake matsala shine ibadar da take yi gaba ɗaya akwai jahilci a cikinta. In akwai jahilci a cikin ibadarta kuma ta ce ba za ta yi karatu ta gyara ba, to dole ne sai an rabu da ita, wannan za a haƙura da ita. In kuma a ibadojinta da take babu wani abu da ake gani na jahilci wanda ba daidai ba ne ba, amma dai ita ba ta da buƙatar karatu, shikenan. Ai ba ita kaɗai ba ce, mutane da yawa ba sa yin karatu kuma suna nan suna rayuwa a cikin al'umma, ba wanda ya ce addinin su ba daidai ba ne ba. Shikenan, sai ku ci gaba da zama da kai da ita. Allah ya kiyaye ya kuma taimake mu. Na'am.
Fatan alkhairi a gare ka malam. Za a iya yin sallar jana'iza ba tare da alwala ba?
A'a, ai sallar jana'iza ita ma sallah ce. Da haka tana buƙatar tsarki, tana buƙatar arwalla kamar yadda kowace sallah take buƙata. Duk da dai cewa ita wannan ba ruku'u ba sujada, to amma tana buƙatar tsarki, tana buƙatar arwalla. Saboda haka sai kayi ruku'u, sai kayi sujada, sannan zaka zo a yi wa gawa, ka yi wa gawa sallah, ko kai mata ko kuma dai a yi mata tare da kai. To amma dai ana buƙatar a samu arwalla ƙwarai da gaske. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin sayar da dabbar farauta wadda ba a ci?
To dabba farauta wadda ba a ci, kaga tunda ba a ci, dan me za a sai da ita kuma? Ai daidai yake da ka sai da alade. Alade ba a cin alade a musulunci, haramun ne a ci alade, ko alade na gida ko alade na daji da ba za ka sai da shi ba. Mutuƙar ya amsa sunansa na alade ko siffarsa ta tabbata alade ne, to ba za a sai da shi ba. Da karen gida da karen daji duk iri ɗaya ne. Saboda haka ba wanda za a sai da shi daga cikinsu. Amma don zamansa na farauta baya halatta shi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, ya matsayin ibadar mara lafiya wanda hankalinsa ke gushewa wani lokacin kuma ya dawo?
To mara lafiya wanda hankalinsa yake gushewa kuma yake dawowa, idan hankalinsa ya dawo lafiya lafiya lokacin sallah yayi zai yi sallah. Idan hankalinsa ya ɗauke lokacin sallah yayi, ba zai rama wannan sallar ba, domin lokacin ya shigo lokacin shi ba shi da hankali, bai ma san abin da ake ba har lokacin ya fita. Saboda haka ba abin sa wannan sallah. Rufi alqalamu an salasin wa anil majnuni hatta yafiqa. Har daga mara lafiya ko in ce mai taɓin hankali har sai ya warke. To in ya warke shi kenan zai yi. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku aiko mana da saƙonnin tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Kuna M Limansi Star Communication.
Wace unguwa ke?
Rimin Auzina Fegi.
To kamar mai da me ake sayarwa a cikin shagon?
Muna sai da abubuwa daban-daban da wayoyi ma manya ga su nan, irin su manyan wayoyi Redmi, kamar Huawei, ga su nan irin su Samsung, irin su iPhone da sauransu.
Irin su Huawei Y9 Prime, Nova 5T, ga sunan dai da sauransu dai da dama. Sannan kuma akwai kayan spare part na waya, akwai cajoji original da muke siyarwa da earpiece original manya-manya. Ta abin da ya danganci original na waya mu shi muke siya, ba ma sai da kwafi. Yawwa, sannan kuma muna flashing. Muna in misali aka ce flashing kamar waya kwakwalwarta ta samu matsala ko kuma tana rubutun da kanta, da akwai abin da muke mata a kwamfuta, za ta dawo normal, za ta seta kanta yadda take kamar sabuwa yadda ta zo, sai dai kai mata sabon setting. Tun muna yi filafilai ma kuma muna tura, tunda muna da contact da wanda suke bamu fim din, ba wai muna yi kai tsaye ba ne, in mun yi downloading to amma muna siyan fasta. Yauwa, to shine.
Kamar mai neman ku ne ya samu a wace namba waya zai same ku?
In mai neman mu muna da lambar waya kamar haka, muna 0h1 69 65 60 71. Wannan ita ce.
Yanayin wayoyin da kwastoma suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni.
Muna ba mutane wayoyi sosai fiye da yadda kake tunani a Kano. Muna sai da wayoyi, muna sai da wayoyi sosai. Don ko kasuwa mutum ya je, inda ya faɗi wannan sunan fitacce ne waje da dama ma kuwa a cikin garin Kano.
Branch a wasu shaguna a kasuwanni.
Eh, akwai branch. Idan mutum ya je kasuwa Alkhairat ma ya ce ina ne wajen Limansi, an sani sosai ma kuwa. Nan ma tun daga ƙofar mata abin da ya kai ciki Jawala Alkhairat duk an san guri na.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana ya kuma jiƙan magabata. Malam, menene matsayin wanda yake ɗawafi alwalarsa ta karye?
To wanda yake ɗawafi yana cikin yin ɗawafi alwalarsa ta karye, akwai maganganun malamai a kai. Wasu na ganin cewa ɗawafi dama ba a yin sa sai da tsarki, saboda haka zai je sake alwala, in ya zo sai ya ɗora guda nawa yayi sai ya ɗora akan adadin da yayi. Wasu kuma malamai suna ganin cewa idan akwai mushakka ba zai iya yin hakan ba, sai ya bari iya abin da ya shi kenan, Allah ya amfana masa. To Allahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum malam, mutum zai iya baiwa iyayensa zakka kafin ya yi aure?
A'a, mutum ba zai baiwa iyayensa zakka ba, domin ita zakka ana ba da ita ne ga mabukata waɗanda suke kamar mutane takwas da Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, zuwa dai ƙarshen mutum takwas da Allah ya lissafa mana a kansu. To iyayenka ba lalle su ba sa shiga cikin waɗannan, domin kai in kana da kuɗi ai su ba za su zama miskinai ba, kuma ba za su zama wani abun nan ba. Saboda haka ba za ka ba iyayenka zakka ba. Su haƙƙinka na ka ciyar da su ko haƙƙinka na ka kyautata musu ya danne ba su zakkar da za ka yi. Haka sai ka ba su da zumunci ba da sunan zakka ba. Kuma ƙasƙanci ne ma ka ba su da zakka, don sadaka ce ausafun nas kenan in ka bayar da sunan wannan. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce mace budurwa za ta iya yanke wa kanta sadaki?
To mace wadda take budurwa ya danganta, watakila ba ta da wanda zai yanke mata, to sai kenan sai ta yanke wa kan nata in ba ta da mai yanke mata. Amma tana da mai yanke mata, akwai waliyinta, shi zai kula da komai da komai nata, to kaga ai ba buƙatar a ce ita ce za ta yanke wa kanta sadaki tunda akwai waliyinta. Amma in aka ce kamar ba ta da kowa, zuwa garin ta yi wani dalili ne ya kawo ta, ba yadda za a yi, za a aurar da ita, sai a tambaye ta nawa za a baki sadaki, sai ta ce kaza za a bata, sai a bata, babu laifi. Za ta iya yankewa in akwai buƙatar haka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene matsayin saɓawa iyaye a addinin musulunci?
To matsalar saɓawa iyaye ai kowa ya sani, kai ma mai tambayar ko mai tambayar ke ma kin sani. Saɓawa iyaye ai haramun ne, abu ne wanda yake babban laifi ne, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda in ka ƙirga da shirka da kisan kai da shauransu akwai uququl walidaini. Saboda haka saɓa iyaye laifi ne. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Iyaye a kyautata musu, a kyautata musu gurare da yawa Allah ya ce a kyautata iyaye, kai kuma ka zo kana saɓa musu, don haka haramun ne sosai ƙwarai da gaske. Allah ya tsare mu. Na'am.
Masu kallon mu, duka duka a muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza bin Ishaq Bello Limamin masallacin Juma'a da ke ɗan Tamashe ya amsa saƙonnin da kuka aiko mana. Kuma za ku aiko da saƙonnin tambayoyin naku ta kan lamba 080.
96399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To a madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai da sada da ku Amina Tahir Muhammad da taimakon Hawa Shehu Adam da Anas.